Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Nafisat Abdullahi ta tabbatar da saɓanin da ya shiga tsakaninta da Hadiza Gabon. Ɗaya daga cikin fitattun fuskoki a masana'antar shirya fina-finan Hausa da aka fi sani da Kannywood, wato Nafisat Abdullahi, ta tabbatar da samun saɓanin da ya auku a tsakaninta da jaruma Hadiza Gabon a kwanakin baya. Jarumar da ta bayyana hakan ne a lokacin da take zantawa da majiyar BBC kai tsaye a dandalin sadarwar zamani na Facebook. Legit.ng Hausa ta samu cewa duk da dai bata amsa tambaya game da dalilin da ya janyo saɓanin tsakaninsu ba a cikin firar, amma ta ce abu ne da ya faru kusan shekara 1.5 kuma ya riga ya wuce, ba ni son sake ɗauko wannan zancen. A shekarar 2017 ne fitattun jaruman guda biyu suka yi faɗa, inda wasu rahotanni suka ce har da duka yayin da suke tsakiyar shirya wani fim. Nafisa ta ce babu wata dangantaka tsakaninta da Hadiza Gabon bayan an tambaye ta ko suna kiran juna a waya. Ba mu cika haɗuwa da Hadiza Gabon ba, idan mun haɗu muna ɗan gaisawa. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.